Iyaka mu'minai su ne waɗanda idan aka ambaci Allah zuciyarsu takan kaɗa, takan razana saboda tsoron Allah. Haka mu'mini yake. Duk lokacin da aka ambaci Allah, an yi babban ambato. Wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, kuma duk lokacin da aka karanta musu ayoyinsa, ayoyin Allah, zadatuhum imana, Allah ya ce sai ta ƙara musu imani. Ko dottijo ne wadda yake da shekaru da ilimi da gogewa, in zai yi magana za ka ƙaru da maganarsa, balle mahaliccinka. Duk lokacin da aka karanta musu ayoyin Allah, yakan ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, Allah ya ce sai kaga sun sakankance ga ubangijinsu, sun mai da al'amuransu zuwa ga ubangijinsu, sun dogara ga ubangijinsu. Allazina yuqimuna salata, Allah ce kuma su ne suke tsayi da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su da shi, Allah ce suna ciyarwa, suna taimakawa, Allah ce suna ba da gudumawarsu. Ula'ika humul mu'minuna haqqa, Allah ce to waɗannan su ne mu'minai tsantsa, sun yi imani, ga kuma ayyukan alkhairi da Allah ya lissafa. Sun yi imani, imanin da ya zauna a zukatansu ta hanyar da in an ambaci Allah zukatansu kan kada. Idan an karanta musu ayoyin Allah sai ya ƙara musu imani. Domin yana daga cikin alama ta son Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine siffantuwa da yi musu biyayya. So na zuciya, ka ji zuciyarka na so, wannan ba shi kaɗai ke gaskata soyayya ba. Amma aikinka a ɓangaren wadda kake so, to wannan shi ke gaskata soyayyarka. Shi yasa duk yadda mutum ya ce ma yana son Allah, duk yadda mutum ya ce maka yana son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma Allah zai ce bari ya ƙi bari, akwai gyara a cikin soyayyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zai ce bari ya ƙi bari, akwai gyara a cikin soyayyar. Allah zai ce yi ya ƙi ya yi, to soyayyar akwai tasgaro a cikinta. Zai zama soyayya ce irin wadda da yawan gama garin mutane suke yi. Yanzu akwai wadda za ka ga ya jarabtu da wani ɗan fim, yana son sa, ko wani ɗan ƙwallo, ko wani ɗan duniya. Kai wani zai iya tashi daga garinsu ya tafi inda ɗan fim ɗin ma yake, saboda yana son sa, yana ƙaunarsa. Amma inda za a ce ɗansa ko ƙanwarsa su zama irin ɗan fim ɗin, zai ce a'a. Wannan cikakkiyar soyayya ce? Amma in ya gan shi har kuka zai iya yi. Amma inda zai ga ƙanwarsa da wannan, zai ce bai yarda ba. To kar ka ma Allah da manzon Allah irin wannan soyayya. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Kaga mutum ya jarabtu da wani yana son sa, amma ba zai yarda shi ya zama irinsa ba, ba zai yarda ‘ya'yansa su zama irin wadda yake so ɗin ba. To amma aiki shi ke gaskata wannan soyayya. To idan imani ya zama imani tsantsa, to akwai kiyaye waɗannan dokoki na Allah: girmama Allah, girmama ambaton Allah, girmama ayoyin Allah, ƙaruwar imani ta hanyar jin ayoyin Allah, tsai da sallah, ciyarwa da taimakawa da dukiyarka, dogaro ga Allah. Allah ce ula'ika humul mu'minuna haqqa, to waɗannan su ne mu'minai tsantsa.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Kul, Allah ya ce, in kuntum tuhibbuna Allah, idan har kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, to ku bi ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka gaya musu, in dai kana son Allah, to ya ga kana bin manzon Allah. Man yuti rasula faqad ata Allah. In ka bi manzon Allah, ai ka bi Allah. To aiki, aiki, aiki shi yake gaskatawa. Misali ne Yarima, kana zaune yanzu, wadda yake bayanka sai ya ce maka, "Yarima, ga kunama a bayan rigarka." Ba an gaya maka ba? To yanzu aikinka ne zai nuna ka yadda ko baka yadda ba. Idan ka yi tsalle ka buge, ka yadda ko baka yadda ba? Idan aka ce ma ga kunama a bayan rigarka, ya ce na ji, ka yadda? Baka yadda ba. Saboda haka in ka yarda, aikinka sai ya nuna ka yarda. Shi yasa imani furuci ne da ƙuduri da kuma aiki. Gaɓoɓi su yi aiki da shi, zuciya ta ƙudurce, furuci ya furta shi. Allah ya sa mu dace. Ta yau za mu tashi a farkon aya ta 5. Allah ya datar da mu. To sai Allah ya ce,
بسم الله الرحمن الرحيم. كما أخرجك ربك من بيتك بالحق وإن فريقا من المؤمنين لكارهون.
Allahu akbar.
يجادلونك في الحق بعدما تبين كأنما يساقون إلى الموت وهم ينظرون.
Alƙur'ani. Ka san waɗanda da yawa akwai musulmai wadda a suna su musulmai ne, suna nasabta kansu zuwa ga musulunci, amma sun jahilci haƙiƙanin musulunci. Idan mutum ya zo yana magana akan addini, sai ka ga yana wani calculation. Irin wannan calculation ɗin, irin dokokin ƙasa ake musu, saboda mutane ne 'yan uwanka suka yi. Nan ne za ka zauna ka saka dokokin a gaba ka hango tasgaro. Amma ya Allah zai yi bayani ka iya hango tasgaro a ciki? Eto sai kaga in yana magana akan addini, yana auna shi da kwakwalwarsa, kuma ko da normal kwakwalwar, hankali, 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 hankalinmu duka iri ɗaya ne? Hankalinmu iri ɗaya ne? Kai yanzu abin da ka gani a hankalinka, a tunaninka, shi ya kamata kowa ya zo ya bi? Ai abin da za a wajabta ma kowa ya bi wahayi. Me yasa? Saboda shi wahayi ne daga Allah. Amma in dai hankalinka ne, ilimi dai ai ka yadda wani na gaba da wani a ilimi ko? Tunda ai kana ganin jami'o'i akwai lecturers. Ai duk rashin hankalinka dai ka san shi lecturer ya fi ɗalibin ajin ilimi.